إذا أودد للرسل أي تقدمت فأي رسول الله أجلى وأروع أليس الذي هذا المفاخر والأولى بما نص من أي الكتاب وما تلا وأن يدانا في المكان الذي تلا أتم الورى جهرا وأبهارهم هلا له المدح
Bashi kawai yana da tsawo.
تقبأ هوى كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات مهار كل قالة فمن شك فيه فهو في ضلالة. أفي الحق شك بعد ألف دلالة تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ. صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manya-manyan malamai, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ‘yan uwana, mai gabatarwa ya ce wannan shine karo na uku da muka haɗu da shi a wannan waje, kuma wannan gaskiya ne. Tun lokacin da shi ɗan uwana Malam Sharu ya ce in zo a karo na farko, na zo. Da ya sake kira na, na sake zuwa. Yanzu ma ya kira ni, gani na zo, duk da cewa ban ci bambara ba. A kun sani, idan aka ce musulmi ya gayyace ka, hakki ne ka je gayyatar tashi. Yana daga cikin haƙƙoƙi biyar na musulmi a kanka. Daga ciki akwai in ya gayyace ka, ka ansa gayyata. Musamman ma kuma gashi an jingina gayyatar a jikin bango mai ƙarfi. Akwai wasu abubuwa guda uku ba ka zama musulmi in baka yi imani da su ba. Abubuwa ne guda uku, in baka yi imani da su ba, ba dama ka zama musulmi. Saboda Allah ne ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. Guda nawa kenan? Guda uku. Menene na ɗaya? Allah maɗaukakin sarki. Menene na biyu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Menene na uku? Saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, hasken da ya kawo wa duniya na Alkur'ani, shine abu na uku.
Wato kun ji wannan kauɗin da za a yi haƙuri in na sauka ƙasa zai daina, saboda interface ne yana fuskantar loudspeaker, shi yasa yake ƙara. Almuhim shine watakila ne haka zai daina. To abinda muke cewa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kai a gayyace mu mu zo. Mun sani cewa akwai waɗanda ba su fahimci mahimmancin girmama kiran da aka yi don manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma yabawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko tuna lokacin da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan kuma ba matsala ba ce a wajenmu. Mu matsalar da take gabanmu ita ce muna so ne mu tabbatar da mun karɓa abin da Allah ya ce mana mu karɓa daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wato in ka ji Allah ya ce ya maka baiwa, Allah da kansa ya ce ya maka baiwa, yaya kana tsammanin cewa baiwan nan karama ce? Mu ce mu ɗauki misalin mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi a Najeriya, in ya ce ya baka kuɗi, daidai yake da a ce ni na baka kuɗi? Daidai ne ko ba daidai ba? Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Shi wannan ya san kuɗin da aka in ya ce ya baka kuɗi to manyan kuɗi ne. Amma ni kuwa na ce na baka kuɗi kila 1000 ce. Alaga ta malam, ko baka ba? To Allah ne ya ce ya mana baiwa, ashe baiwan nan babba ce. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Allah da ya ce ya ma muminai baiwa sai ya ce saboda ya aiko Annabi Muhammad. Ashe ba karamar baiwa ba ce Annabi Muhammad. Amma me ya kawo mana? Abin da ya kawo mana shine tsarki. Ya zo ne ya tsarkake mana, ya tsarkake mu. Kuma babu wani rabo da za mu samu a duniyan nan da ya wuce tsarkin da manzon Allah ya kawo. Ku duba ku ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana shi da kansa, ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake zuciyarsa to ya kubuta, ya ci nasara. Wanda ya turbuɗe zuciyarsa ya yi asara. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ba mu annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya aiko mana da shi don me? Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. Babban abu shine yana tsarkake mu. Wannan tsarkin shi ake so a raba mu da shi. Duk wanda yake so ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba wani abu yake so ya raba ka da shi ba, tsarkin nan yake so ya raba ka da shi. Domin da Allah ya ce ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sai ya ce yatlu alaihim ayatihi wa me wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Tsarkin nan kuma na me? Na zuciya. Ana so a sa ku kuma ku zama zuciyarku cike take da fushi, cike take da ƙiyayya, cike take da gaba, cike take da tashin hankali. Ku je ku duba tarihin duniya ku gani yanda masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a kowane ɓangare, a kowane wuri suka ba da gudunmawa wajen ciyar da duniyan nan gaba ta fuskar zaman lafiya. Ku je ku duba ku gani, ku duba tarihin yaduwar musulunci kuma kakaf ku gani Waɗanda suka danganta kansu da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk inda suka je suka kai musulunci, to za ga sun kai shi ne cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin tallata tsarkin zuciya, sai kuma ka ga musuluncin ya dawwama a wajen, an kasa koran shi daga wajen. Amma waɗanda suka kai shi da tashin hankali da bindiga, sai ka ga an sake amfani da makami an kore shi. Don haka abin da muke buƙata yanzu shine tsarkin zuciya. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo, ya aiko mana wanda zai tsarkake mana zuciyarmu, sannan ya tsarkake mana harshenmu, ya tsarkake mana me? Harshenmu, ta hanyar yawan ambaton Allah da yawan zikiri da yawan wato salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In na faɗi sunan shi na kan so a yi masa salati, saboda a wurin maulidi nake, kuma na zo ne don manzan Allah. Saboda haka abin da na zo in koya, abin da nake koya a rayuwarsa shine ina so in samu tsarkin zuciya da tsarkin harshe. Harshe na ya zama ko da yaushe ina yabon Allah, ko da yaushe harshe na ya zama ina yabon Allah. An taɓa tambayin shi aka ce, ka taimaka min da abin da zai kai ni aljanna cikin sauƙi. Sai ya ce, kai kuma ka taimaka ya zama harshenka ɗanye ne ko da yaushe a jiƙe ke da ambaton Allah. Akwai wani malami ana kiran shi Izzuddin Ibnu Abdussalami, ya ce ibada iri biyu ce. Akwai ibadar da ba ta zama ibada sai an yi niyya, kamar sallah, kamar azumi. Amma akwai ibadar da ko ba niyya ka yi ta, ta zama ibada. Ita ce zikiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko ba niyya ka ce la ilaha illallah, ka samu lada. Amma sallah sai ka yi niyya. Amma ba ni na faɗa ba, ko wai faɗa? Izzuddini Ibnu Abdussalam, sultanul ulama. To abin da yasa na ce akwai mahimmanci mu dawo mu yi maganan abin da ya shafi tsarkin zuciya da tsarkin harshe, saboda yanzu an samu wasu mutane suna ƙoƙarin su kauda mutane daga asalin ma'anar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi sallama da bin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, a koma ana raddi ma juna, ana zagin juna. Wanda yake da aikin yi a gaban shi kawai ya ci gaba da yi. Kana da aiki a gabanka, kana so ka yi kama da bayin Allah waɗanda suke da kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana so ka tallata manzan Allah a matsayin wanda dukkan annabawan da Allah ya aiko gabaki ɗayansu shine limaminsu. Malamin nan ya karanta wani baiti, ya ce idza uddidat lirusulillahi ayun taqaddamat. Ko me kace ne? Ko ba kai bane?
Udida lirusul ayu taqaddamat fa ayu rasulillahi ajla wa arwa'u.
fa ayu Ba zan fassara ba sai kai masa salati. Yace idza uddida lirusuli ayun, idan da za a ƙididdiga ayoyi, anan ana nufin mu'ujiza, ba aya ta wahayi ba, mu'ujiza. In za a ƙirga mu'ujizozi na manzanni da suka gabata, ba mu ce babu ba, amma fa ayu rasulillahi ajla.
Lafiya.
Sai dai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi fitowa fili. Babba daga cikin wayannan mu'ujizozi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shine gudunmawar da ya ba wa duniya wajen haɓaka ta ta ci gaba ta kawo inda take ciki a yau.
Babban abin da duniya take kishirwan shi shine zaman lafiya, shine 'yancin ya mace, shine 'yancin yara ƙanana. Wanne ne manzon Allah bai bada gudunmawa a kai ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ina ce shine ya ceci ya mace daga abin ne ta da ranta. Ko ba shine aka saukarwa wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat? In ka ga dama sa kasara, ni ne lauyanka. Ka ce wa idhal mau'udatu su'ilti bi ayyi dhanbin qutilti, ko su'ilat bi ayyi dhanbin qutilti. Wato ya mace da ake binne ta da ranta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu wa'annan Larabawan, ya tsarkake su daga wannan ɗabi'a ta binne mutum da rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu Larabawa da yawa daga cikin su qutta'ut turuq ne. Kawai mutum ya tara hanya ya kashe mutum, ya ƙwace abin da yake hannunsa, kamar yanzu da yadda ake so a mayar da 'yan arewa duk ku zama qutta'ut turuq, kowa ya ɗau makami ya kashe mutane haka kawai. Manzo Allah ya canja su, suka koma suka zama bayin Allah, fursanul laili, ruhbanul laili, fursanun nahar. Suka zama waɗanda suke kwana suna karatun Alkur'ani, suka zama waɗanda suke ambaton Allah ko da yaushe, suka zama masu kyawawan halaye. Wannan halaye da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su shine ake so a raba ku da shi, ku koma kuna mai da martani, kuna ramuwa, kuna tsokana. Kada mu yadda da wannan, mu dawo kan neman sanin menene tsarkin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Tsarki ne wanda ya shafi zuciyarmu ta zama babu ƙiyayya, babu gaba, babu tsokana, babu tashin hankali, cike take da ƙauna. Saboda mahaliccin da aka ce mu dinga bautatawa, wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi gafur ne. Wa huwal gafur me Alwadud kuma, huwal gafurul wadud, mai nuna ƙauna ne.
Rahim.
Idan mutane sun zage ku, ku nuna musu ƙauna. Idan mutane sun kyamace ku, ku nuna musu ƙauna. Ku ba wa wanda ya hana ku. Ku zama masu kyauta wacce babu abin da za a kamanta kyautar ku da shi. Menene wa kafin nada? Allah ya ma albarka.
Wa kafin nadan taki sahaba mata haman tabo kai. Wa kafin nadan taki sahaba Ayyuhu da bil amri wan nahyi.
mata hamat.
Idza udida zursul ayu taqaddama.
Yawa, wa kafun nada taki
sahaba mata haman.
Sai ta fito insha Allah.
بالأمر والنهي حكما. إذا أودد الرسل أيو تقدمت.
Wato
Tiran ciki ka ɗauko wasu kasa. Ka cire mata.
Kawo wannan, mu ci gaba, mu ci gaba, ko ba abin nan, saboda muna da followers.
Kira wal ula.
Wato kaga wannan abin da ya kawo, wannan abin da ya kira, ya ce wa kaffun nada, shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da wani irin tafi na kyauta, hannu na kyauta. Wa kaffun nada, yana da wani tafi na kyauta, hannu na kyauta, wanda hannun nan taki sahaba, yana kwaikwayon hadari mata Mahamad a lokacin da hadarin ya zubar da ruwa. Barin tambaye ka, in aka yi ruwan sama a garinku, yana shiga gidan karuwa ko baya shiga? Gidan liman fa? Gidan kowa ma yana shiga. To haka kyautar manzon Allah take. In ma abin ya kusa karewa, ga wanda yake ƙaunarsa, Ga wanda yake ƙinsa, sai ya ba wanda yake ƙinsa. Ya faɗa da kansa, ya ce nakan ba da kyauta ga maƙiyina, in tsallake wanda yake ƙaunata, saboda tsoron kar a je a jefa masa wani abu a zuciyarsa da zai ƙara halaka. Shi so yake a shirya, sallallahu alaihi wa sallama.
Ƙara lafiya.
Shi manzo ne na huda, nabiyul huda.
Nabiyul huda barun nada sarimul ida.
Kaji, nabiyul huda ne shi, annabin shiriya ne shi. Shi shiriya yake so a yi, so yake a shiga aljanna, baya so a shiga wuta. Ina fata ana fahimta. Da haka ku mabiya manzan Allah sallallahu alaihi sallama, ku yi ƙoƙari ku yaɗa rahaman nan tashi da neman shiriya da ƙauna. Kada ku yadda ku zama waɗanda kuke yaɗa ƙiyayya da gaba da zage-zage. Ba harkar ku bace, ba aikin ku bane. In wasu sun ɗauka sana'ar su kenan, to dan Allah banda ku.
Gaskiya.
Ku nuna wa duniya abin da take bukata. Kuna da abin da duniya take bukata a yau. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa me rahmatan lil alamina. Wallahi da akwai rahama a Gaza a yau, da an daina kashe mutane. Da akwai rahama a Ukraine a yau, da an daina yaƙi. Da an kai rahama Yemen, da an daina yaƙi. Ɗan adam abin da yake bukata, saƙon rahama, saƙon tausayi, saƙon zaman lafiya, saƙon ƙauna. Ba a ban lokaci da yawa ba, amma na gaya muku abubuwa biyu ake so a tsarkake muku: zuciya da harshe. Duk abin da za ka faɗa, ka tuna cewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce maka ka kiyaye, za a tambaye ka akan abin da kake faɗa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kada ka yadda ka dinga faɗan abin da baka da ilimi a kai. Yau yaɗa labarin ƙarya da zantuttuka marasa tushe sun yi yawa a cikin al'umma, musamman zuwan wannan kafar sadarwa ta zamani ɗin nan da ake kiranta social media. Da haka kai kar ka zama mai yawan yaɗa ƙarya. Ka tuna cewa duk abin da za ka faɗa, wa mayan a'a, ba ita nake nema ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da zai furici da ita face akwai raqib, akwai mai kulawa, akwai atid, akwai kuma wanda yake shine wanda yake zaunanne, mala'ika mai kulawa. Tunda ba ban lokaci da yawa ba, kuma kun sani babbar karantarwa ita ce lazimtar lokaci. Daka ba zan wuce minti 30 ɗin ba, ba ma zan cinye shi ba, saboda na sa akwai manyan malamai waɗanda suke da abin da za su baku domin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Roƙona shine duk wanda yake nan wajen ko yake tare da mu a zuci ko a ji a dangantaka ko yake kallon mu ta wata kafa, ina fatan Allah ya sanya shi cikin ceton manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
ولله وكهبه بالهز ربه فلم تدق عيناه ولا ماك قلبه ثبات بعيد الدار عمن يحبه.
Mun gode, mun gode. Amin. To, zan cire wannan.
أولا تبارك ربك ولا المجد والأولى بأفضل مبعوث بأكرام ملتي كسال التقى والبر منه تؤلمان رسول كريم ما ساقط ربه وإن لأهوال القيامة.